Shirinmu na yau, Asabar 13 ga watan Agusta shekara ta 2022. Babban labarinmu a yau shine ana wulaƙanta 'yan arewa 'yan cirani a garuruwan Yarbawa saboda ƙabilanci. Ya dai kamata manyan mu sanya za su faɗo mana da yankinmu. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust, tattaunawa da wani yaro mai fasahar haɗa robot, shafi na 10. Duk da matsaloli, jirgin ƙasa na ci gaba da haɓaka cinikayya tsakanin Kano da garin Guru, shafi na 27. Ana wulaƙanta 'yan arewa 'yan cirani a garuruwan Yarbawa saboda ƙabilanci, suna wulaƙanta mu ne su kyare mu. Amotekun na riƙe da Hausawa 300, in ji sarkin Hausawa. Muna zargin akwai ƙullalliya a shigowa yankinmu da suke yi, in ji Afenifere, duk a shafi na 4. Rahoto kan garin Gyagi wanda ƙabilu daban-daban ke rayuwa a cikinsa cikin salama a jihar Sokoto, shafi na 26. Fargaba a PDP kan ka'idojin da Wike ya sanya wa jam'iyyar da kuma sansanar APC da yake yi, shafi na 25. Mata na ɗaga sunan Najeriya a ɓangaren wasannin motsa jiki, shafi na 5 da na 6. NNPC da abokan hulɗa sun yi sulhu kan wata takaddama ta dala biliyan 9 inda suka shiga sabuwar yarjejeniya kan sabbin rijiyojin mai guda shida, shafi na 7. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar The Guardian. Sansanar APC, Wike ya musanta kai Atiku kotu, sannan ya cacaki gwamnonin PDP, shafi na 2. Najeriya ta hango samun kuɗin shiga na dala biliyan 500 bayan da NNPC ta kulle yarjejeniyar kwangila da IOC, shafi na 3. An nemi gwamnati da ta kawo tsare-tsaren da zai taimaka wa matasa a lokacin da Najeriya ke gudanar da bikin matasa na duniya, shafi na 4. Gwamnan Anambra Charles Soludo ya dakatar da shugaban karamar hukuma kan mutuwa mai cike da sarƙaƙiya da matarsa ta yi, shafi na 5. Dalilan da ya sanya jirgin Ɗana ke ƙasa, in ji hukumar NCAA mai kula da harkokin jiragen sama, shafi na 3. Ina baƙin ciki saboda mafiya yawancin malamai ba sa son koyarwa, in ji Farfesa Omole yayin bikin shekararsa 80 a duniya, shafi na 26. Mata a yau na tsallake iyakar da aka gindaya musu wajen kawo sauyi ga kansu da ma wasu, in ji Marilyn Akpobobi Oruwari, shafi na 15. Sai jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar The Nation. Ƙungiyar Inyamurai ta Ohanaeze ta nuna fushinta kan masu barazana ga Inyamurai masu tallan Tinubu, shafi na 5. Gwamnoni sun nuna ƙin amincewa ga abin da suke gani a matsayin azarbaɓi da ministan shari'a Abubakar Malami ke yi na ƙoƙarin biyan masana kan bashin Paris Club, shafi na 6. Yajin aikin ma'aikatan jami'a, ɗalibai miliyan 1.700 na cike da rashin tabbas a lokacin da yajin aikin ya shiga wata na shida, shafi na 6. Karkar zarge ni idan ka faɗi zaɓe mai zuwa, Wike ya faɗa wa Atiku, sannan ya ƙara da cewa yaran Atiku na matuƙar ƙoƙarin gani ya sha kaye a zaɓen. 'Yan siyasa na ƙoƙarin yaudarar masu zaɓe kan takarar musulmi da musulmi. Wike mutum ne jajirtacce mai amfani a PDP, in ji shugaban PDP Ayu, duk a shafi na 4. Rikici na shirin kunno kai tsakanin gwamnati da 'yan gargajiyar Abuja, shafi na 13. Yanda 'yan bindiga da 'yan ta'adda ke mulkar ƙauyukanmu, suna karɓar haraji sannan su aure 'ya'yanmu, in ji sarkin Birnin Gwari, shafi na 5. Matsalar tsaro, hukumar gudanarwa ta babban birnin tarayya Abuja ta kawo mutane 480 a kwangaye a birnin, shafi na 2. Da haka muka kawo muku ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwan ku da 360, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na daban.